A cikin shirin namu na yanzu, bayan labaran duniya, za ku ji cewa wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta soke dukkanin tsare-tsaren da gwamnatin jihar ta bi wajen sauya dokar masarautu tare da cire Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Yayin da ake bikin ranar 'yan gudun hijira ta duniya a yau, manazarta a Najeriya sun bayyana tasiri ko akasin haka na bikin da ake yi a kowace shekara.
To, babu dai wani tasiri muddin dai ba a ɗauki matakan hana su waɗannan 'yan ta'adda a farwa garuruwa ko kuma tada su ba.
To, za ku je cikakkun rahotannin har ma da shirin yanayi da muhalli. Idan kuma muka buɗe layukan tarho namu, a muna so ku kira mu ku bayyana muna ra'ayoyinku kan dambarwar masarautu da sarakuna a jihar ta Kano bayan yanke hukuncin kotu akan lamarin. To amma sai a gyara zama a yanzu domin a soma da labaran duniya tukunna. Hafiz, gare ka.
To jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Yau Alhamis fadar gwamnatin Amurka ta White House ta sanar cewa za ta tura wa dakarun Ukraine da ke fagen daga wasu ingantattun makamai masu linzami na kare sararin sama bayan da wani gagarumin hari da Rasha ta kai na makami mai linzami da jirage marasa matuka ya lalata tashoshin makamashi na duka faɗin wannan ƙasa da aka yi wa ƙawanya. Ɗaruruwan sabbin na'urorin makamai masu linzami na Patriot da NASAMS da ake amfani da su don kare kai daga hare-hare ta sama za su isa Ukraine kafin ma na sauran ƙasashe da suka yi odar su, in ji mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na fadar White House John Kirby. Kirby ya jaddada cewa wannan mataki ba zai shafi jigilar makamai zuwa Taiwan ko Isra'ila ba, kuma sauran ƙasashe da ke jiran waɗannan kayayyaki suna ba da goyon baya sosai lokacin da aka sanar da su shawarar da Washington ta yanke. Yayin da rikicin jin kai a Sudan ke ƙara munana, ana fargabar cewa masu taimakawa na ƙasashen waje da ke da muradu a Sudan na ƙara dagula al'amura tare da yin wahala wajen kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa watanni 14 ana gwabzawa, wanda ya kori miliyoyin mutane daga gidajensu da kuma jefa wasu sassan ƙasar cikin mawuyacin hali na yunwa. A cikin shekarar da ta wuce dai ƙasashen duniya sun yi ta kiraye-kiraye da a kawo ƙarshen faɗan, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Ƙasashen Larabawa da kuma Ƙungiyar Raya Ƙasashe ta Gabashin Afirka wato IGAD. Ƙungiyar IGAD ta yi ƙoƙarin tura shugabannin ƙasashen Kenya, Sudan ta Kudu da Djibouti zuwa Khartoum domin sasanta rikicin, kamar da kakakin ƙungiyar a lokacin, a cewar Nur Mahmud Sheikh ga VOA. Sai dai har ya zuwa yanzu wannan shirin bai kankama ba. Sauran ƙasashe kamar Amurka, Masar da Saudiya suna jagoranta wani yunkuri na tsagaita wuta da aka gabatar kuma aka kammala ba tare da wani tasiri ba. Dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta kan wasu yankuna da ke tsakiyar zirin Gaza cikin daren jiya Laraba, inda suka kashe mutane uku tare da raunata wasu da dama, a cewar ma'aikatan lafiya. Yayin da tankokin yaƙi suka ƙara dannawa suna kai farmaki a Rafa da ke kudancin Gaza, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana. Jiragen yaƙin saman Isra'ila sun kai hari wani gida a sansanin 'yan gudun hijira na An-Nusrat, inda suka kashe mutane biyu tare da raunata wasu 12, yayin da tankokin yaƙin suka yi lugudan wuta a yankunan Almagazi da ke Albruj, inda suka jikkata wasu da dama, in ji jami'an kiwon lafiya. A Nusrat, Almagazi da Albruj uku ne daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira takwas masu ɗimbin tarihi a Gaza. Ma'aikatan lafiya sun ce a Da'ir Albala, wani birni mai cike da mutane da suka rasa matsugunansa a tsakiyar zirin Gaza, wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai ya kashe wani Bafalasɗine tare da raunata wasu da dama a yau Alhamis. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tattauna da shugaban ƙasar Vietnam To Lam a birnin Hanoi a yau Alhamis, yayin wata ziyara aiki da ya kai ƙasar Vietnam, inda Putin ke neman ƙarfafa alaƙa da wannan daɗaɗɗiyar abokiyar hulɗar Rasha.
Россия Уделяет большое значение вопросам дальнейшего укрепления традиционных.
Putin ya ce Rasha tana mai da hankali sosai kan batutuwa da suka shafi ƙarfafa alaƙa abota ta al'ada tsakanin Rasha da Vietnam da alaƙar abota bisa muhimman tsare-tsare. Sannan waɗannan alaƙoƙi za su ci gaba da samun bunƙasa cikin sauri bisa daidaito, mutunta juna da kuma yin la'akari da muradin juna. Kalaman na Putin sun zo ne bayan musayar rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin jami'an Rasha da na Vietnam.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta soke dukkanin tsare-tsaren da gwamnatin jihar ta Kano ta bi wajen sauya dokar masarautu ta jihar wanda ya kai ga sauke sarkin Kano Aminu Ado Bayero da kuma dawo da Muhammadu Sanusi na biyu. To sai dai kotun ta amince da buƙatar lauyoyin gwamnati na dakatar da hukunci da ma ci gaba da shari'ar har sai kotun ɗaukaka ƙara ta saurari korafin da suka gabatar mata na cewa babbar kotun ta tarayya ba ta da hurumin sauraron wannan shari'a. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukuncin kotun na yau Alhamis ya rushe ko soke sanya hannu a kan dokar wadda gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi a ranar da majalisar dokokin jihar Kano ta kammala aikinta a kan daftarin dokar da sake naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a kan karagar sarautar Kano da kuma raka shi zuwa gidan Dabo da jami'an gwamnati suka yi. A zaman kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a AM Liman ya umarci dukkanin ɓangarorin da wannan shari'a ta shafa su koma matsayinsu na baya zuwa lokacin da zai kammala sauraron wannan batu na takaddamar sarautar Kano. Wannan dai na nufin a koma lokacin da ake da sarakuna biyar da masarautu biyar a jihar ta Kano. Sai dai ga alama wannan hukunci ya haifar da rudanin fahimta a tsakanin lauyoyin ɓangarorin biyu, musamman gabar da ta shafi dokar da majalisar dokokin ta Kano ta yi akan wannan batu. A wurin barista AG Wakili, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare gwamnati da majalisar dokoki a gaban kotun, wannan hukunci bai shafi dokar da majalisar dokokin ta yi ba. Wato dai a wurinsa garan bawul ɗin da majalisar dokokin ta yi wa dokar yana nan daram.
Mun sai mu shine dokan tana nan, ta rusa all the emirates, kuma to me ake nema? Shine abin da aka zo kuma ta rusa, kuma shi da kansa bai ce wannan dokan null and void ba. To what do you want? In baka na ai baka nan.
To amma barista Muhammad Waziri, lauyan Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, kwarya-kwaryar hukuncin na yau na nufin kotu ta rushe dukkanin ayyukan da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi bayan da majalisar ta zartar da ƙudurin dokar.
Abin da yasa aka rushe wannan abin kenan, aka rushe duk matakan da kasan an ɗauka bayan kotu ta ba da oda, shine aka rushe.
La'akari da wannan rudani na fahimta ne dai na tuntuɓi Farfesa Mamman Lawan Yusuf Fare SAN, malami a tsangayar koyar da aikin lauya ta Jami'ar Bayero Kano.
Abin da ta ce shine ta yi umarni ranar 23 ga watan Mayu cewa kowa da kowa ya tsaya a inda ake da kada a ci gaba har sai kotu ta saurari wato kowa da kowa da ke gabanta. To bayan ta yi wannan umarni na 23 ga wata, shine gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya sa ma doka da majalisa ta tura masa akan rushe masarautun Kanan nan guda biyar, ya sa ma wannan doka hannu, wadda sa hannun nan shi ya mai da ita doka. Kafin ya sa hannu ba doka ba ce, a turanci ana kiranta bill, wato takardar majalisa mai neman ta zama doka. Idan gwamna ya sa mata hannu ta zama doka. To bayan nan ne ya saka hannu kuma ya ce ya dawo da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano na 16. To abin da kotu ta ce yau shine tun da saka hannun nan akan doka da kuma dawo da Sarki Muhammadu Sanusi an yi su ne bisa bijirewa umarnin kotu da ta yi na 23 ga watan Mayu. Duk abin da ya biyo bayan wannan umarni na 23 ga watan Mayu, to kotu ta jingine shi, ba halattacce ba ne. To kaga duk da ma bata fito ta ce ta jingine doka ba kara-kara, to amma cewa ta jingine duk abin da aka yi bayan wannan umarni na 23 ga wata ɗin nan, lallai ya shafi wannan doka, tunda babu doka idan ba sa hannun gwamna, babu kuma sa hannun gwamna tunda ya zo bayan an yi wannan umarni ne, babu mai da Sarki Sunusi tunda ya zo bayan umarnin da kotu ta yi. Shine wato bayani da ya kamata mutane su fahimta.
A ƙarshen zaman kotun na yau, alkali AM Liman Ya karɓi ƙorafin lauyoyin waɗanda aka yi ƙara na dakatar da ci gaba da shari'ar har sai kotun ɗaukaka ƙara ta saurari ƙorafinsu kan hukuncin da shi mai shari'a AM Liman ɗin ya zartar a makon jiya cewa kotun tarayyar na da hurumin sauraron wannan batu na takaddamar sarautu a jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Akan wannan dambarwa ta sarautar jihar Kano ne za ku kira mu can gaba a cikin shirin idan mun buɗe layukan mu na wayar tarho. To amma kafin nan, a ranar 20 ga watan Yunin kowace shekara ne ake bikin ranar 'yan gudun hijira ta duniya. Ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin bitar yanayin da 'yan gudun hijira suke ciki a duk faɗin duniyar tare da samar da hanyoyin kyautata rayuwarsu. Wakilin mu a Minna, Mustapha Nasiru Batsari, ya duba mana yadda yanayin yake a Najeriya, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙasashen Afirka dai na fama da matsalar 'yan gudun hijira a sakamakon yawaitar tashe-tashen hankula ko kuma yaƙe-yaƙe. A Najeriya kuma matsalar hare-haren 'yan bindiga ne ke ci gaba da tilastawa jama'a tserewa daga muhallansu na asali. Alhaji Manir Ma'azu Ruma daga jihar Katsina mai fama da matsalar 'yan ta'addan daji ya ce halin da 'yan gudun hijirar suke ciki a yankunan ƙananan hukumomi takwas na jihar Katsina abin tayar da hankali ne.
To abin da zai baka tausayi idan ka ga yadda mutane suke wahala, wallahi abin sai kai mamaki, dan za ka gan su ƙungiya ƙungiya suna neman mu taimako. Na taɓa yin kantoma ƙaramar hukumar Batsari, a nan firamare ta ƙaramar hukumar Batsari, sai da muka aje yara da mata wajen mutum ya kai wajen kusan 17,000.
Ɗan masanin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Abra'ob ya ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ware a kan 'yan gudun hijirar ba zai yi wani tasiri ba har sai an haɗa da ɗaukar matakai na kawar da 'yan bindiga da suke tilasta wa jama'a guduwa daga muhallansu na asali.
To babu dai wani tasiri muddin dai ba a ɗauki matakan hana su waɗannan 'yan ta'adda a farwa garuruwa ko kuma tada su ba. Illa kawai wannan zumunci ne kawai wanda za a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin kula da irin waɗannan rana.
A jihar Naija ma mun zanta da wasu 'yan gudun hijirar da ke zaune a yankin Erena a ƙaramar hukumar Shiroro da suka ci mayaƙan Boko Haram ne suka koro su daga garuruwansu na asali.
Sunana Musa Kallamu daga Alawa nake. Wannan hali da muke ciki gaskiya ta munana, hali ne na la haula wala quwwata illa billahi al azim. Muna neman ɗoki tun daga federal government har zuwa state har local level da a taimaka mana mu samu mu koma muhallinmu.
Yanzu kunan inda kuke gudun hijirar nan daga yankin Alawa kun kai kaman ku nawa?
Ina ganin akalla ba a ƙasar wanda muke yaran da zaune nan kawai mun kai mu 7,000 a nan yaran kawai, mazanmu da matanmu da yaranmu.
Salamatu Yakubu daga Alawa. Muna kuka ga gwamnati don Allah dan Annabi ta taimaka mana da halin da muke ciki da jami'an tsaron mu, ba wai sun gaza da mu ba ne, tsakani da Allah abin ya fi ƙarfin su ne. Muna kuka da shugaba a taimaka mana a mai da mu gidajen mu, kowa ya je ga abin da yake gani, mazajen mu su yi ƙoƙari su samu mana abin da za mu ci, tunda dai mun fito ba ko suturan jikin mu babu shi.
Hukumomi a matakai daban-daban na Najeriya dai sun sha bayyana cewa suna ɗaukar matakai ko dai na kai kayan agaji ga 'yan gudun hijirar ko kuma na ƙoƙarin samar da tsaro da zai maida su a mahallansu. Alhaji Baba Suleiman Yumu shine kwamishinan kula da ma'aikatar harkokin jin kai ta jihar Niger.
Mutanen da suke cikin wannan hali na gudun hijira, a hakikanin gaskiya mai girma gwamna na farko da ce yana ƙoƙarin kula da su, yana ƙoƙarin ya ga cewa ba wai sun dawwama a wa'annan inda suke gudun hijiran ba ne. Muna da nomba na 'yan gudun hijira sama da 42,000 da ɗigo.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma sai a dakace shirinmu na yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum mai sauraro, barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. Yau shirin yanayi da muhalli zai yi nazari akan illar gurɓatacciyar iska ga lafiyar al'umma.
Wasu sinadarori da ba su da kyau ga jikin ɗan adam yana fita a kusa da yanda muhallin ɗan adam da yake yawa da kullum.
Irin matakan da hukumomin Najeriya za su ɗauka don shawo kan matsalolin sauyin yanayi.
Gwamnati dai ita ya kamata ta san matsayinta na gwamnati mai hukunci kuma mai doka. Ta fito da wani tsari wanda za ya haɗa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma ɗaiɗaikun kamfanona da mutane.
Abin da ƙasar Ghana ta buƙaci al'umma ta yi don tabbatar da nasara akan ƙoƙarinta na shawo kan matsalolin sauyin yanayi.
An falakar da 'yan kasa, kowa ya san abin da zai iya yi na ganin an magance wannan matsala.
Sai kuma jan hankali da hukumar harsashen yanayin Nijar ta yi a matsayin kandagarki don tunkarar matsalar ambaliyar ruwa.
Mutanen karkara, kowa da kowa ya san inda ake samun irin wanga abu. Da Allah tun yanzu a ɗauki matakan da ya kamata. Duk wurin da ya kamata hanyar ruwa ne zai tafi da mutum ko da dabba, tun yanzu a fara kiyaye shi, a san inda za a yi.
Madalla. A kulliyomin dan adam yana zubar da abubuwan da bai buƙata, wanda galibi muke jibge su a bola, wanda ba kasafai ake tattalinta ta hanyar da ta dace ba. Lamarin da Dr. Idris Muhammad Liman, babban jami'i a asibitin ƙasa da ke Abuja, ya ce yana cutar da lafiyar ɗan adam.
Gurbataccen iska zai iya haddasa poor neurodevelopment na yaro ko kuma cognitive activity na yaro, wato yaro da ke girma yawa, kwakwalwan yaro, har da kuma daji na yara kanana.
Ƙwaƙwalwa.
Duk gurbataccen iska idan ya yawa a cikin mutum zai iya kawo wayannan matsaloli.
Yawa. Likita, ka taɓo batun gurɓataccen iska, a ina ga kamar yadda ake tara bola a unguwa wanda yake gurɓata muhalli, shi ma yana, domin masana sun ce yana fitar da carbon monoxide shi ma, kuma wannan warin da ake ji shi ma yana da wata illa da yake haifarwa ga lafiyar ɗan adam.
Kwarai da gaske, saboda shayin gurbataccen iska yana samu ne da wasu sinadarori da ba su da kyau ga jikin ɗan adam, yana fita a kusa da yanda muhallin ɗan adam da yake yau da kullum. Wasu sinadarin na dole ne ya zama to muna tare da su, to mu ne za mu sa kanmu hankali yanda za mu ta yin amfani da abubuwa da zai kawo irin wannan sinadarai a cikin iska da muke shaka.
Shi kuma Al'amin Ibrahim Al'amin, mataimakin shugaban Phoenix Renewable Group, ya ce akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta haɗa kan dukkanin masu ruwa da tsaki don bibiyar matakan da suke ɗauka.
Na farko, gwamnati dai ita ya kamata ta san matsayinta na gwamnati mai hukunci kuma mai doka. Ta fito da wani tsari wanda za ya haɗa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma ɗaiɗaikun kamfanona da mutane, wanda kowa za a san abin da yake yi game da muhalli. Na biyu, a san ma girman matsalan, don idan an fahimci girman matsalan da ake fuskanta, za a fi sanin hanyar da ya kamata a bullo a magance ta. Kamar bari in baki misali, akwai wata ƙididdiga da aka fito da ita shekara 2 ko 3 da ta wuce, wanda ta nuna cewa a kowace shekara Najeriya tana asarar hekta 350 zuwa 400 ta ƙasa daga zaizayar ƙasa ta ɓangaren arewa maso gabas zuwa arewa maso yamma, kuma tana tunkaro kudancin ƙasar Najeriya ne. Akwai ƙididdigar da aka fitar da ita shekara 9 da ta wuce wadda ta nuna cewa kashi 50 na ƙasar da ake noma a shekara 30 da ta wuce baya, yanzu kashi 30 na wannan kashi 50 na ƙasar ya koma hamada. So wannan shine ƙalubalen da ya kamata a zauna a tantance, a gano girman matsalar, sai kuma a fito da tsare-tsare yadda za a magance matsalar. Gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi da ƙananan hukumomi sai sun yi aiki tare, sannan sai an ja kunnen masana'antu da kuma ɗaiɗaikun mutane akan yadda za su mu'amalanci muhallinsu. Kamar yadda na ba da misali daga baya, zai tarar da bishiyoyi ya zo ya sare su, ya zo ya yi gini iyayen da yake buƙata, amma babu wani jami'i na gwamnati da zai zo ya sa ido ya tabbatar da cewa wa'annan bishiyoyin da ya sare bayan ya yi gini ya mayar da su. A dukkanin ƙasashen duniya da muke zuwa, ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya zo ya tarar da bishiya ya sare ta. Sai ka nemi izini wurin gwamnati, sai an yi rubuce-rubuce, an nemi izini kafin a baka dama ka sare. Wasu wuraren ma za a baka umarni in ka sare ɗaya ka shuka 10. So wannan tsare-tsare ne da gwamnati ya kamata ta fito da shi, in ma kuma akwai shi a karkaɗe shi, a dawo a duba a ga yadda za a enforcing ɗin shi ma mutane su saba su yi aiki da shi.
A nasa ɓangaren kuma, Malam Muhammad Jafaru Ɗan Kwabiya, Na cibiyar Center for Climate Change and Food Security a Ghana ya ce hukumomi a Ghana sun buƙaci al'umma su ɗau matakan tabbatar da tsaftar muhalli domin ba da gudunmawa da yaƙin da take yi da gurɓata muhalli.
Kasan Ghana tana yaki da matsalan rashin gyaran wajajen zamanmu, abunda Bature ya fi sani da sanitation. Kayan robobi ya zama abunda yau aka gotocinmu ruwan da.